General Nasir Zaki, kashi na 48. Hajiya Ikilima ce ta beza wa Munira cewa General zai auri Kyauta, har ma ya je tambayar aurenta an saka lokaci nan da wata 2. Munira ta daskare a wajen ta kasa motsawa. Ikilima ta ƙara da cewa, kamar kin san Kyauta za ta ƙwace miki miji, kika bi kika tsane ta lokacin da take min aiki. Wai da gaske kike ko wasa Ikilima? Tsakaninmu ya wuce wasa Munira. Baban Fadila ne ya faɗa min komai. Ni kam har da cewa namiji ba amana, ko idda baki ƙare ba har ya je neman auren wata. Munira ta waske ta ce, ni na san Nasir zai dawo da ni. So yake mu dawo tare ni da amarya. Ikilima ta ce, oh, haka ko? To Allah ya bada sa'a. Suna gama wayar Ikilima ta sa dariya. A yadda ta ji a bakin mijinta, kamar General ya gama zama da Munira ne. Babu maganar zai mayar da ita ɗakinta. Shi yasa aka ce ka iya bakinka. Idan ka zaƙe da yawa akan namiji zaka sha kunya. Sau nawa tana ɗaɗɗaga hanci wai ita Nasir ɗinta ba zai taɓa yi mata kishiya ba. Gashi yanzu ba kishiyar kaɗai za a mata ba, gidan gaba ɗaya ta bari. Ko ita da ta san yadda take lallaɓa Faruk ɗinta, bata isa ta fito ta bugi ƙirji ta ce ba zai mata kishiya ba, tunda ita ma auro ta aka yi akan wata. Munira kam tana can ta birkice sai kiraye-kirayen mutane take, tana tambayar da gaske ne wai General zai yi aure? Ganin fa da gaske ne sai ta kira lambar Hajiya Iya ta fashe mata da kuka tana roƙonta akan ta taimake ta ta ba wa baban Al'amin haƙuri ya dawo da ita ɗakinta. Iya ta ce ta kwantar da hankalinta za ta masa magana idan da rabo a tsakaninsu za a sake zama. Sai yanzu ne take asalin da na sanin rashin jan mahaifiyar mijinta da ‘yan uwansa a jiki. Da a ce tana mutunci da Iya, da idan ta roƙe ta za ta iya tanƙwara General ya dawo da ita. Amma Kyauta na waya da General kiran Munira ya fara shigo mata waya. Tana ganin sunan ta ji wani tsoro. Bata gaya wa General Munira na kiranta ba, suka ci gaba da hira har sai da General ya mata sallama akan zai je ya yi sallah. Miss calls 5 Munira ta mata, bata kira ta ba ta goge miss calls ɗin a wayarta. Can bayan ta yi sallar azahar tana cin abinci sai gashi ta sake kira. Bata ɗauka ba har wayan ta yanke. Sai a kira na biyu ta ɗau kiran ta sa a kunne tana sallama a hankali. Sannu Kyauta, na ce sannu Kyauta ‘yar maguzawa. Sai da kika tabbatar min da cewa kakanki boka ne ko? Kin shanye Janar da kin hana shi ya mayar da ni wajen ‘ya'yana ko? To bari ki ji, duk abin da kike takama da shi na fiki. Kuma wallahi wallahi kika bari aka yi auren nan sai kin ƙwammace kiɗa da karatu. Kyauta ta kashe wayar don ba za ta juri jin maganganun nan ba. Kasa ƙarasa cin abincin ta yi, tsoro ya cika mata zuciya. Anya bata ɗauko wa kanta dala babu gammo ba kuwa? Anya za ta iya kishi da Munira? Matar da tun tana zama a gidan Hajiya Ikilima ta tsane ta? Gaba ɗaya yinin ranar Kyauta kasa taɓuka komai ta yi. Anya bata yi gaggawar amincewa da auren General ba? Zuwa dare Munira ta mata miss calls ya yi 50, amma bata ɗauko ɗaya ba. Ƙarshe sai ta buge da turo mata text, ba abin da bata kira ta ba. ‘Yar maguzawa, jikar matsafa, ragowar titi. Da Kyauta ta ga abin ba mai ƙarewa ba ne sai ta kashe wayarta. Can dare sai ga Siɗang ya shigo da waya a hannunsa, tana karɓa ta ga sunan General. Ita fa ba za ta iya magana da shi ba. Ta dai karɓi wayar ta sa a kunne. Tambayar ta yi akan me yasa ta kashe wayarta, ta ce masa wayar ce ta mutu ba caji. Ya ce mata zai tura wa Siɗan kuɗi ya siya mata power bank gobe, baya so ya sake kiranta ya ji ta a kashe. Ta ce masa ta ji. Sama-sama take amsa masa, can ta ce masa kanta na ciwo, za ta yi bacci. Washe gari ma ƙin kunna wayar ta yi, don tsoron buɗe wayar take ta ga text ɗin Munira. Zuwa yamma da Siɗang ya dawo daga wajen aiki sai ya lura kamar Kyauta ba ta da lafiya. Ya zaunar da ita a falo ya ce ta faɗa masa menene matsalar ta. General ya masa text sau biyu akan ya kira lambar ta har yanzu a kashe. Ya nuna mata power bank ɗin da General ya sa shi siya mata, duk da kuwa suna samun wuta ba laifi. Siɗang ɗan uwanta ne, ba za ta iya ɓoye masa komai ba. Ta rubuta masa yadda Munira ta kira ta, ta yi ta zaginta, sannan ta nuna masa text na zagi guda 6 da ta turo mata. Ya karanta text ɗin sai ya yi murmushi. Kishi ne kawai na mata da barazana don ta tsorata Kyautan. Ce mata ya yi ta kwantar da hankalinta tunda matar da General sun rabu, babu abin da za ta iya yi mata. Kyauta ta girgiza kai, ta ce masa idan kuma bayan ya aure ta sai ya mayar da Munira gidansa fa, ita ba za ta iya faɗa da Munira ba. Duk yadda Siɗang ya so ya shawo kan Kyauta, ita dai cewa ta yi ta haƙura, ta fasa auren General, ba za ta iya kishi da Munira ba. Har yau idan ta tuna muguntar da Munira ta mata, sai gabanta ya faɗi, musamman idan ta tuna tsoron da ta dinga ji lokacin da aka kidnapping ɗinta. Lokacin da ta kunna wayarta, gajeren text ta tura wa General ta ce masa ya yi haƙuri, ta fasa aurensa.
Ya yi kiran duniyar nan ta ƙi ɗaga kiransa. Text ya tura wa Siɗang yana tambayarsa ko lafiya. Siɗang ya faɗa masa tsohuwar matarsa ce ta kira Kyauta ta zage ta. Ba shiri General ya nemi jirgin Yola, a hanyarsa ta zuwa airport ma ya sayi tiket ɗin. Jirgin ƙarfe 7 na dare ya samu. Kyauta har ta fara bacci wajen ƙarfe 11 na dare Siɗang ya ƙwanƙwasa ƙofar ta. Cikin magagin bacci ta tashi ta zo ta buɗe ƙofar. Wayarsa ya nuna mata, ta zaro ido lokacin da ta karanta abin da ya rubuta. General yana waje. Ta koma ɗaki ta ɗau hijabi ta fito. Sai da ta fito ne da ta duba wayarta sai ta ga 11:17 na dare. Yana tsaye da cikakken kakinsa ko hularsa bai cire ba. Mamaki ya cika ta. Ya aka yi ya baro Kaduna ya taho Yola a daren nan? Oga Kyauta, kina so ki kashe bawan Allah ko? Rufe fuskarta ta yi da hijabi. Ta ce ka shigo ciki. Ai ban ga ta shiga ciki ba. Ki zo ki fassara min ma'anar abin da kika turo min ɗazu da yamma. Ta yi shiru ta kasa cewa komai. Jan hannunta ya yi suka je gefe wajen wasu blocks da aka tara a gefen gidan ta wajen gate ya ce ta zauna. Kwatam da gaske ba kya son gani na da numfashi ko? Me yasa zaki tura min irin text ɗin nan? Kai haƙuri, Kyauta ta faɗa a hankali. Me yayi zafi haka? Ke kaɗai ce fa oga kwata-kwata. Daga ke babu kowa. To idan ka dawo da ita fa? Ta ce ba za ta bar ni na samu zaman lafiya da kai ba. General ya dafe kansa yana jan numfashi. Ta ya Munira za ta masa haka? Kinga, duk wani abu da ba ni ba, ba na so ki sashi a ranki balle har ya ɗaga miki hankali. Aurena da ke lokaci kawai muke jira. Kada ki ƙara kawo maganar rabuwa. Ba za mu rabu ba, ba zan iya rabuwa da ke ba, kin ji? Ta yi shiru tana wasa da yatsunta. Kenan za ka dawo da maman su Khalil? Yaushe muka yi wannan maganar da ke? Aurena da Munira kin sani ya ƙare. Idan da akwai wani ƙaddara a gaba, ba zan yi jayayya da hakan ba, amma yanzu kan babu auren. Kyauta ta fara goge hawaye tana faɗin. Kenan dai za ka iya aurenta a gaba ko? Subhanallahi, ya dafe kansa. Nutsuwa yake buƙata, nutsuwa ba jayayya ko tashin hankali ba. Jin yayi shiru bai ce komai ba, sai ta ɗaga ido ta kalle shi. Ganin ya riƙe kansa sai hankalinta ya tashi. Baban Al'amin lafiya, me ya same ka? Ya kai kusan minti 2 bai ce komai ba, sannan ya ɗago kansa. Muryarsa a raunace ce, natsuwa da farin ciki nake buƙata a wajenki Kyauta. Don Allah ki min alƙawarin wannan. Tausayinsa ne ya kama ta, ta ce, kai haƙuri ba zan sake ba. Idan kina so na haƙura sai kin faɗa min kalma mai daɗi. Dare ya yi sai gobe. Ni ba cikin daren na zo don na nuna miki soyayya ta ba? To ai kai babba ne. Na ajiye girman, ni a wajenki yaro ne. Ta yi shiru tana tunani. Ko dai in shiga wajen sirikina mu shafa miki fatiha na tafi da ke a daren nan ki karɓi soyayya. Dariya ta yi tana miƙewa daga kan blocks ɗin. Yau kam ko kin gudu sai na bi ki ciki kin faɗa min saƙona. Haba dai, ai ba za ka iya ba. Ba zan iya ba? To ki shiga ki gani. Ta tsaya tana murmushi. Har yanzu bata bar mamakin zuwansa ba. Ashe haka ya damu da ita? Idan kuwa haka ne, ba za ta ba wa Munira abin da take so ba. Har yanzu fa ina jiran saƙo. Ya katse ta. Kyauta ta rufe fuskarta ta ce, to I love you. Ban ji ba, ya matso da kunnensa. Kyauta ta rufe fuskarta da hijabi sosai ta ce, I love you. To wannan dai da hijabi kike magana ba da ni ba. Ki cire hijabin nan na ji abin da kika faɗa da kyau. Allah ka ji me na ce. Ta ina zan ji bayan kin rufe baki da hancinki duka? Kai wannan mutumin da rigima yake. Sai da ta ɗan tsaya na kusan minti 1 kafin ta buɗe fuskarta ta kalle shi cikin hasken farin wata ta ce, I love you, General Nasir Zaki. General ya yi wani ƙayataccen murmushi ya ce, I love you more. A ɓangaren Munira, jin General bai kira ta ba, sai hankalinta ya yi matuƙar tashi. Jininta zai iya zuwa gobe ko jibi. Jini na uku kenan bayan sakin da General ya mata. Idan har ta gama wannan jinin General bai mayar da ita ba, shikenan babu ita babu komai. Sai dai a zo a biya sabon sadaki a ɗaura sabon aure. Cikin watanni 3 ta rame ta lalace, saboda damuwa ta ma daina hawa social media. Rashin kula ta da Kyauta ta yi sai ya sake ƙara mata baƙin ciki. Ta yi wa General text ɗin ban haƙuri har bata san iyaka ba. Tana zaune ta ji ɗan tsi-tsi-tsi ta ƙasanta, alamar akwai abin da yake tahowa. Ta yi saurin shiga banɗaki ta ga jini bai zo ba tukun. Ya za ta yi idan General bai mayar da ita ba? Ta ina za ta fara? Kiran General ta yi, wannan karan ta ci sa'a bugawa ɗaya ya ɗauka. My lion, ka san yau kwanan wata nawa kuwa? Don Allah ka mayar da ni kafin jini na ya zo. Shiru ya yi yana sauraron ta kafin ya ce, in dai akan maganar nan ne, ba na so ki sake kirana.
Sannan ba girman ki ba ne kina kiran 'yar mutane kina zaginta. Kin fi haka, Munira. Nasir, kai haƙuri don Allah. Wallahi na yi nadama. Ka dawo da ni ba don halina ba, don 'ya'yan da ke tsakaninmu. Na riga na gama magana, Munira. Yana jin ta fara masa kuka ya kashe wayar. Zuwa dare jininta ya zo, ta kulle kanta a ɗaki ta yi ta kuka, ta dinga tsinewa Bala Shaya'u da Garba Mati, su suka kashe mata aure, da su da babbar munafuka Kyauta. Sai da Munira ta gama idda sannan ta yarda a ranta cewa General fa ba dawo da ita zai yi ba. Wannan ya sa ta sa wa kanta salama, ta fara ƙoƙarin dawowa social media don ta kama abin da ta sani. Idan bata koma aikinta ba, kuɗin da General ke tura mata a wata ba isanta zai yi ba. Abu na farko da Munira ta fara yi shine canja sunan social media account ɗinta zuwa Queen Mo Baby. Wannan canjin ya kawo cece-kuce saboda mutane na ganin da gaske fa babu alamar auren jarumar zai gyaru. Sannan ta bi duk hotunanta da General da ke shafukanta ta cire su duka, ta bar iya nata da na 'ya'yanta.
Bature ya ce, "Such is life."